Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri. Har yanzu a cikin Gaza, malam, ba dama, ana nan ana kashe-kashe. Jiya 'yan Isra'ila sun kuma kai hari daga cikin Sheikh Redwan cikin Gaza, wani ɓangare ne da ake kiran Sheikh Redwan, sun kai hari wurin nan. Sannan banda wannan ma sun aikata wani abin da ba hankali ciki sam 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 sam. Idan farkon ka kenan kan wannan shafi nan, muna maganan geopolitics ne, kai kuma kai ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aje wani abu kai kuma ka gani ka ci amfani. Sannan muna roƙon ku da ku like, ku comment, ku share, ku tura ku ba sauran wayan ku, saboda su ma su zo su gani su ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku wannan labarai suna na Salman Al-Faris, a bar shi sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin story nan kai tsaye. Cikin Gaza akwai wani wurin da ake kira Sheikh Redwan, sun kai hari wannan wurin nan, amma wannan cikin wannan Sheikh Redwan nan hari biyu suka kai wannan wurin nan. Akwai inda suka kai hari gidajen mutane ne, suka kashe mutane cikin tent. Yanzu hakan ga ana cikin gidajen base nan, ba mu fito da mutanen da suka samu rauni ko mutanen da suka mutu ba tukun, ba fito da wannan ba tukun nan. Sannan kuma sun kai hari daga desalination water plant su, wato inda 'yan Gaza suke iya su dan tace ruwa ma kaɗan su sha, sun fasa wannan wurin nan. Ko da min mene me kuma ne ta'addanci? Ko da min me kuma ne ta'addanci? Mutanen ga dama ba su da wuta fa. Nan bayan wannan kuma sun kuma kai hari daga Shati refugee camp, wato refugee camp ne inda mutane suke neman ceto, da an je an kai musu hari ba su da wurin zuwa da menene menene. Ko da yake yanzu cikin Gazan nan babu ma inda ma ake samun walwala kaɗan, babu inda ake samun abinci, ba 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 ne zalla. To amma wannan refugee camp ne mutane sun je suna kwance wurin. Kun san kamar mutane ke kwance wurin suka kai wannan hari wannan wurin nan. Yanzu hakan ga ba mu san adadin mutanen da suka mutu wannan wurin nan ba, kuma sannan kuma mu san mutanen da suka samu rauni ba, ba mu san magnitude raunin ba ma. Video dai na nan wanda suke cikin WhatsApp platform na tura musu video sun ga yanda yake. To amma ba zan iya buga video nan ba saboda sun anshi video. Ku kalli fa dukkanin abin da suke ma Gazan ga wanda kuke gani suke musu ga duka sun kare, sun ƙwace Gaza. Netanyahu ya hau kan mimbari ya ce kaman Gaza 80% na hannun shi, wato kashi 80 na hannun shi. Wanda kuke gani kan screen kun ga sunan shi Yoav Gallant. Lokacin da aka soma yaƙin Gaza da 'yan Isra'ila, gashi shine defense minister. Wannan ya hau kan mimbari, wannan ya ce kamar ya yanke ruwa, ya yanke gidan wutar lantarki, ya yanke komi da ke shiga cikin Gaza duka. Wannan ya buɗe bakin shi ya kira 'yan Gaza wasu Amalek ne, Amalekin nan sun cancanci a kashe su duka ne cikin littafin su. Ku ji maganar da Yoav Gallant ya zo yana fari. Yoav Gallant wai menene dalilin da ya sa ma 'yan Hamas har gobe suke riƙe da rabin Gaza har gobe? Me yasa ma 'yan Isra'ila ba za su gama da su duka ba? Nace eh Allah. Na an kira Netanyahu gidan jarida, ake tambayan su cewa kaman kai Netanyahu, kai ka doki bodyguards, wato ka doki jami'an tsaro, ka doki ka ba yaranka suna tsaron su, amma mu muna yawo sagaga haka nan. She Netanyahu ya bar ya kira kan TV station, she yake maganan cewa kaman wai 'yan Iran sun yi yunkurin su kashe yarana, sun yi yunkurin su kashe yaro na guda. Dalilin da ya sa su idan na ba su tsaro ba luxury ba ne, ba ina son in yi saboda a gani ba ne, a'a, ina yi ne saboda ya zama dole ne in aikata wannan abin nan. Bari ku ji ainihin matsalan 'yan Isra'ila inda ya fito kenan. Kun ga wannan ku gani kan screen, kun ga rabbis 'yan Isra'ila duka shine babban su, wato maluman wannan Jewish nan duka shine babban su, wannan da kuke gani kan screen kun ga. Ji shi a bata Gaza duka, bata Gaza duka na nuna cewa kamar Allah na bayan su, Allah ya taimake su. Gaba da cewa kamar tun da mutanen Palestine ba wasu mutane ba ne, tun da mutanen Palestine ba wasu mutane ba ne, sannan kuma ba su taba samun right ba. Don shi mutanen Palestine su a cikin littafin wayan ga 'yan Isra'ila ga mutanen Palestine ba mutane ba ne, mu muke ganin su kamar mutane ne, su wurin su suna ganin raguna ne suke kashewa. Sannan kuma ba su taba samun right ba, ba su da wani right. Sannan kuma Judea da Samaria da Gaza ba nasu ba ne, na su 'yan Isra'ila ne. Don shi 'yan politicians nan su je su anso musu garurukan su. Sannan a ƙarshe yana cewa kamar wai sannan ba suna masawa saboda su yi nasara ba ne, a'a, dama suna jira ne saboda su yi nasara, saboda nasara nasu ne, da ana so da ba a so nasarar nasu ne. Muna nan mun gani nasarar na wane ne, na hannunka ko yana hannun Allah ne, mun sani. Ko wani babban al'amari ya faru, ƙasashe guda guda bakwai na Larabawa, kun ci ƙasashen musulmai guda guda bakwai, saboda Indonesia ba kasan Larabawa ba ne, sun gamu sun sake press statement. Kuma Dubai suka sake wanga statement ga, wato United Arab Emirates su suka sake wanga statement ga, kuma su ne muka san kamar su ne manyan manyan munafukai. Amma wannan karo ba condemnation kawai suka yi na 'yan Isra'ila ba, yayin da suke yada zangon su cikin kasan West Bank. Sannan ba condemnation kawai suka yi ba, sun yi wani abu sun kara kai, sun ce kamar wai ya kamata 'yan Isra'ila su sani su wanga ƙasashen ga suna sai kan bakansu 1967 borders da East Jerusalem shine capitalin Palestine. Palestine state ne, ya kamata kowa san da wannan. Idan aka bijire ma wannan, su sun fara dibiya takunkumai kan individuals, ba kasan Isra'ila ba, amma da kadan kadan ne ana tafiya ana zuwa kenan. Sun dibiya takunkumai kan individuals. Wannan kamar 'yan Isra'ila sun je sun cakalo tsuliyan dodo. Allah sa mutanen ga duk da cewa kamar munafukai ne, Allah sa su je su tabbatar da wanga abu. Wani ƙasashe ne? Saudiya, Turkiya, Pakistan, Qatar, Egypt, Jordan, Indonesia, United Arab Emirates. Su ne ƙasashen da suka sa hannunsu akan takardar.
Da game da wannan abin da ake son a yi. Nan kuma 'yan America sun yi wani namijin aiki yanzu hakan ga, sun fidda babban takunkumi akan kasan Syria. Tun 1979 suka dibi wanga takunkumin ga, amma wannan karo, kun ce jiya, sun fidda wanga takunkumin ga, har shi shugaban kasan Syria El Shara ya zo ya zauna, ya yi press conference, ya yi address kasan shi, ya yi murna akan wannan abin da ya faru. Wani irin sanction ne? Da kana da wani takunkuman da suke dorawa kan wasu ƙasashen da ba su da alaka da su ko suke son su gama da su, saboda idan suka dubiya wannan takunkumi kanka, ka zama ba ka samu bakin jini kenan, babu wanda dai alaka da kai, babu wanda dai kasuwanci da kai, babu wanda dai komi da kai. Shikenan economy ka ya fara karyewa, yana faɗuwa, yana faɗuwa, ka bare kafin ka kalli sun kawo ta'addanci cikin garin nan, sun lalata maka gari. Shine wani sanction, shine state terrorism. Sai su ce kamar wai kasan kan nan kasan yan ta'adda ne. Kuma tun 1979 suka dora wannan takunkumin ga, amma wannan karo jiya sun ɗage wannan takunkumin nan akan 'yan Syria, don shi yanzu Syria ba shi kan state sponsor of terrorism, ba su kan wannan abin nan kuma. Don shi an yayi kasuwanci da su, an yayi baba da shi dewa da su. Amma abin da ke mini ciwo ne, lokacin da 'yan America ba su da wannan influence na lokacin suka ce kamar sun fitar, ai yanzu haka wanga takunkumin ga bai da wani amfani kuma ai. Sannan 'yan Yemen kuma sun kai hari, saboda Yahya Saree ya fito ya zo ya yi magana, ya ce kamar sun kai ma 'yan Saudiya hari daga Port of Yanbu, wai babban jirgin ruwan 'yan Saudiya da ake kiran shi Amzan ya ɗauko mai, sun danna masa, sun yi amfani da ballistic missile ne suka danna masa. Sannan Yahya Saree bai saya wurin nan ba, ya ci gaba da magana, yake cewa kamar banda wannan kuma sun kai hari, sun yi amfani da drone, sannan sun yi amfani da kuma ballistic missile, sun kashe sojojin Saudiya, sannan sun bata motocin su kaman guda guda 10 da suka ce sun kai harin nan, guda guda uku ne. Sun zo sun kai hari daga Al-Ubra, sun kai hari daga Alwadiya, sannan kuma sun kai hari daga Alkinais. Sannan wannan da kuke gani kan screen kun ga kamar ana masa shari'a ga, har an yanke masa hukunci an kare. Sunan shi Ahmad Hassun, shine babban muftin Damascus, kun ce shine babban muftin 'yan Syria lokacin Assad. Hukuncin da aka yanke masa ne ba zai fito ba, mufti ne amma ba zai fito ba kuma har shi in ya mutu, life imprisonment aka masa hukunci. Wannan da kuke gani kan screen kun ga a cikin Iraq shine babban wanda ke kula da lamarin 'yan sunna duka, a fesin 'yan sunna duka shi ke kula da lamarin su. Yana magana wurin maulidi, ku ji, dan sunna ne, shi ke kula da lamarin 'yan sunna duka, kuma yana magana a wurin maulidi ya kula. Nan na da tambaya, shin maulidi bai da kyau wurin 'yan sunna Afirka kawai ne ko dai bai da kyau don ƙasashen Larabawa nan ko suna maulidi, hatta ƙasashen 'yan sunnan nan suna maulidi? To ni ba understand ba ne, ban sani ba ko maulidi bai da kyau wurin bakakin nan ne ko ba understand ba. Don Allah wanda ya understand ya zo ya zana min comment section nan. Sannan mu shiga Europe. The Economist sun report cewa kamar wai wani wanda ke kusa da Zelensky, ko ce gwarzo, ya fito da wani magana kuma ya ce kamar kar a bugo sunan shi, saboda shi ba su bugo sunan shi ba. Sun ce kamar yanzu hakan ga shi gwarzo da kanshi ya fara tantaman cewa kamar abin nan kamar ba gaskiya suna nasara ba ne fa, saboda suna jin jiki sosai. Yanzu gwarzo ya fara ganowa cewa kamar nasara ba shi kan sadin sam, kuma har in dai aka shiga watan October lamarin ya lalace ne sam. Don shi yanzu haka suna dokan plans kuma ba su san da za su dusa ba, saboda dukkanin alakan da ke tsakanin su da 'yan Russia duka sun karya, sun lalata ce sam. Nan sabon Prime Minister London Andy Burnham, tun da ya hau kan mulki, aka zo aka bashi mulki, ba inda ya ti inda ya fara zuwa ne Ukraine, kuma ya ce ya je yana yin dukkanin abin da ma Keir Starmer ma bai yi ba. Yana son ya nuna shi yana fito na fito ne yanzu hakan ga. Ya ba 'yan Ukraine Scalp drones nan da yawa, wato long range drones ne, wasu yi amfani da shi su kai ma 'yan Russia hari. Yanzu hakan ga Russia na maganan cewa kamar UK sun sa hannun cikin yaƙin nan sosai sosai sosai, ba wai kamar suna taimakon 'yan Ukraine ba ne, a'a, wai 'yan UK suna cikin yaƙin nan yanzu hakan ga, abin da 'yan Russia ke faɗi kenan. Amma bai back down ba, ya kuma zo ya ba su vital information, wo wannan classified information ne, ba kowa ke da shi ba. Ya sa wannan karatun nan, karatun Scalp ne, wato wannan drone da suka yi amfani da shi nan karatun shi ne, ya zo ya sa hannun gwarzo, wo gwarzo yi amfani da shi sosai saboda iya strike Russia sosai. Sannan bai saya wurin ba fa, saboda abin kaman abin alfahari ne, ya ce kamar wai 'yan UK su suka fara ba 'yan Ukraine kayan yaƙin da ke zuwa nesa saboda su yaki Russia da shi. Sannan kuma su da 'yan France sun hada hankulan su wurin taimakon 'yan Ukraine, wato kenan ba sake komai ba kenan, kamar dai Keir Starmer nan no ya zo kuma Pro Max. Ku kalli wannan statistics ga da ke kan screening kun ga, 'yan Armenia wuda su yi ma 'yan Russia iya shege, saboda shi yanzu wai in ji su wai next year sun nemi su shiga cikin European Union. Amma shiga European Union nan ba wasa ba ne fa, yanzu ma ne ma ya zama banza. Ku kalli wannan statistics ga, tun 1987 'yan Turkey suka nemi su karu cikin European Union, har yanzu ba kara su ciki ba. Shekara 27 kenan, har yanzu ba kara su ciki ba. North Macedonia shekara 21 kenan, har yanzu ba kara su ba since 2004, har yanzu ba kara su ba. Montenegro 16 years kenan, wato shekara 16 kenan, har yanzu ba kara su ba.
Serbia shekara 14 kenan, har yanzu ba kara su ba. Albania shekara 12 kenan, har yanzu ba kara su ba. Da 2026 ka zo ka ce kamar yanzu kai da ka zo ka karu kan European Union, kana kallon shekara nawa da ka doki. Sannan kuma idan kana cikin kasan America, kana da visa ko ka shiga da visa ne, don Allah, ko baka cikin kasan America, ka san wani dan uwanka da ke cikin kasan America, don Allah ka faɗi musu yi ta hattara, saboda America suna kuku wani abu ta ƙarƙashin kasa yanzu hakan ga. Suna son su komo da ko su revoke visas mutane 200,000, wato 200,000, 200,000 fa da a revoke visas su cikin kasan America. Musamman suna su target waɗanda suka seek asylum nan. Don shi, don Allah, idan kana da wani dan uwa, ka faɗi masa ya kula da kyau. Ban sani da yi ba, amma ya contact lawyer shi ko an san yadda da yi. A nan ka ƙarshen shiri na. Zan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi dukkanin abin da ya kamata ku yi saboda ya je nesa sauran waye su masu ganin su amfanin shi. Kuma ni mai gabatar muku na wannan labarai, suna na Salman da Faris Abarci, sunan wannan shafi HNN. Ma salam.